Salihu Tanko Yakasai, wanda aka fi sani da Ɗawisun Kanawa, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, kuma a aikace ni ma'aikacin jarida ne, wato journalist. Shi na karanta a makaranta, kuma duk makarantuna na yi su a jihar Kano, da primary na Neman Primary School, na yi Kano Capital Junior Secondary School, na yi Fara Science Secondary School Dawakin Tofa boarding, inda na bari na dawo Crescent International School na ƙarasa a nan. Banda nan na yi diploma a School of Management Studies, kuma na yi aikin koyon aikin jarida a Jami'ar Bayero. Kuma aikace na yi aiki a gidan Radio Freedom, na yi aiki da gwamnatin jihar Kano a matsayin mai ba gwamna shawara akan harkokin yaɗa labarai, da kuma dai aikin jarida na rubuce-rubuce a waje daban-daban. Sannan daga ƙarshe ina aiki akan wato ayyukan taimako na ƙungiya, wato Community Development Project, inda muke da ƙungiya ta Global Shapers Community wadda na assasa ta a jihar Kano, wadda take ƙarƙashin hukumar tattalin arziki ta duniya, wato World Economic Forum, da take da headquarter a ƙasar Switzerland a birnin Geneva. Wannan shine takaitaccen tarihi. To, kamar yadda aka sani ko in ce aka gani, a yanzu ni ne nake wakiltar jam'iyyar a cikin wannan zaɓe da za a yi na 2023, inda nake wakiltar jam'iyyar PRP a matsayin ɗan takarar gwamna. Kuma sanin kowa ne, ita jam'iyyar PRP jam'iyya ce mai tarihi, jam'iyya ce mai aƙida, jam'iyya ce ta iyayenmu da kakanni da muka gada. Kuma wannan ta sa na fito daga cikin jam'iyyar da na yi a baya, na zo na shiga cikin PRP ɗin, kuma bayan nan aka nemi da in tsaya takarar gwamna na fito. Babban dalilina na fitowa takara shine jihar Kano tana da damar da za ta iya fin duk wata jiha a ƙasar nan, saboda ƙarfin tattalin arziki da take da shi. In aka haɓaka shi, aka inganta shi, zai iya daidaito ko in ce kara da na Legas, wadda ita ce dai yanzu a take kan gaba. Banda wannan, muna da yawan al'umma, muna da arziki na ƙasa da na noma da makamantansu, amma duk kowanne ba a iya samu an sarrafa shi yadda ake so ba domin a ga cewa an fidda al'umma daga cikin ƙangin da suke ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka fito, saboda muna ganin cewa muna da dabaru na zamani da za mu yi aiki da su domin mu ga mun kawo ci gaba a fanni daban-daban. Har yanzu in ka ɗauki ɓangaren ilimi, za ka tarar cewa jiya yau har yanzu ba a warware matsaloli ba, sai shashafa kai ake yi. In ka ɗauki matsalar lafiya, jiya yau haka. Saboda haka duk rashin amfani da zamani ne wajen samar da mafita a cikin wannan fanni daban-daban da na lissafa. Saboda haka babban burinmu shine mu yi amfani da damanmu mu duba mu ga yadda za mu kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano ta hanyar zamani, ta hanyar ci gaba mai ɗorewa, kuma ta gina al'umma ba tare da son zuciya ba a cikin shugabanci. Wannan shine babban burinmu, kuma shi muka sa a gaba, kuma shine dalilinmu na fitowa takara. A aƙida ta siyasa, kusan zan iya cewa muna koyi ko muna son mu haɓaka aƙida ta iyayenmu da kakanni. Meye aƙidarsu? Shine gina al'umma, gina talaka. Wannan ita ce aƙidarsu, ba gina kai ba. Unfortunately, ko in ce an yi rashin sa'a, a zamanin nan shugabanni da 'yan siyasa kansu suke sani, kansu da 'yan uwansu da abokansu na kusa kusa da su, amma sauran al'umma kuma ko oho. Wannan ta sa gaskiya shi sa har yanzu ba su iya warware matsaloli ba. Amma in kai duba da su shugabanninmu na da, irin su tun farko ma su Malam Sa'adu Zungur, su Malam Aminu Kano, ka tattaro sama su Malam su Alhaji Abubakar Rimi, da su Lawan Dambazau da sauran dai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen ganin cewa Kano ta kai matsayin da take ma a yanzu, da gwamnatoci da aka yi na baya, musamman na Audu Bako da ya hassasa wannan abubuwa. Duk in ka lura za ka ga suna da wani abu inda suka haɗu, wanda ita ce aƙidar gina al'umma, ba gina kansu ba. To wannan shine babban burinmu, samar da mu Dawo da mutane gwamnati hannunsu. Mu shugabanni wakilci ya kamata mu yi, amma gwamnati ta zama ta al'umma, kuma abinda al'umma suke so shi za a yi musu, wanda zai kawo cigaba mai ɗorewa a cikin jihar Kano. Wannan shine burinmu. To, idan ka dubi PRP ta da wadda aka gina ta 1978 kuma ta ci zaɓe a 1979 a tsohon jihar Kano da ta haɗa da Kano da Kaduna, da Kano da Jigawa da kuma jihar Kaduna tana wannan aƙidu nata a wannan zamani, za ka tarar cewa kusan har yanzu a jam'iyyance waɗannan aƙidu suna nan. Meye burin PRP? Shine talaka ya samu 'yancin kansa. Meye burin PRP? Shine kowane rukuni na shugabanci ko na gwamnati ya zama da cewa yana cin gashin kansa. Misali, ƙananan hukumomi su tsaya da ƙafafunsu, yankin shari'a ya tsaya da ƙafafunsa. True federalism tana ɗaya daga cikin manufofi guda biyar na PRP. Kuma mafi alama wanda yake a sahun gaba shine mutunta ran ɗan adam, wanda ko wannan ka duba a wannan zamanin da muke ciki yanzu ba a daraja ran ɗan adam. Ko jiya na ga ruwa, ambaliyar ruwa ta tafi da mutum kusan ko 30 ne a jihar Niger, amma kowa ko a jikinsa, kowa ya ci gaba da sabgarsa. Saboda haka aƙidar manufar PRP ta farko shine daraja ran ɗan adam. Shi kaɗai idan ka ɗauka, da a ce yanzu gwamnatoci za su yi amfani da shi, za ka tarar cewa an warware mana matsalolinmu da dama. Matsalar tsaro rashin daraja ran ɗan adam ne. Matsalar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa rashin daraja ran ɗan adam ne. Ilimi, lafiya da sauransu, da shi kansa gurɓatacewar muhalli, duk rashin darajar ran ɗan adam ne. Iya shi idan ka ɗauka a wannan aƙida ta PRP, za ka tarar cewa za a samu sauyi akan yadda shugabanci yake tafiya yanzu. To kuma wannan aƙidu nata a sanda aka kafa ta 1978, kamar yadda na yi bayani, babu ƙwaya ɗaya da aka canza kawo yanzu. Amma matsalar da aka samu shine wala Allah siyasa yadda ta zo yanzu ta lalace da kuɗi da makamantansu, ta sa masu aƙidar ba su da yawa da za su iya zama a cikin PRP su riƙe ta su tabbatar cewa an yi wannan. Kuma ƙoƙarin da muke yanzu kenan, mun tattaro 'yan uwanmu matasa tun daga kan 'yan takara da shugabancin jam'iyya masu aƙida, mun zo mun ja ragamar abin, mun zo mun yi shige ta gaba ɗayanmu da ƙarfinmu, kuma muna ta wayarwa da mutanen Kano kai hankali kai da wayar musu da kai kan cewa da jan hankalinsu domin me? Domin su yarda cewa PRP ce kaɗai jam'iyya mai aƙida wadda ta sa talaka a gaba da za ta iya kawo masa sauyi. Saboda haka ina tabbatar da al'umma cewa aƙidun PRP na wancan zamani babu guda ɗaya da aka canza a yanzu. Haka zalika idan Allah ya tabbatar da gwamnatin PRP kamar yadda ta yi aiki a baya, talaka ya samu ya more roman demokuraɗiyya a cikin duk abin da Malam Abubakar Rimi ya cikin shekara 4 ya yi, ba 8 ba. Amma har yanzu ba a samu gwamnatin da ta yi abin da ya bau, kuma an samu gwamnatoci a demokuraɗiyya wanda suka yi shekara takwas takwas har guda uku kenan. Magana ta gaskiya, rashin bin aƙida irin na PRP shi yasa har yanzu ba a warware matsalolin al'umma. To, na farko dai ita jam'iyyar PRP jam'iyya za a iya cewa uwa ce a cikin jam'iyyun Najeriya, saboda shekarar ta 40 da wani abu da ɗoriya. Duk wata jam'iyya da aka haifa, jam'iyyu kusan 18 da muke da su a wannan zamani yanzu, duka daga 'ya'ya sai jikoki na PRP, ba ta da sa'a ko kaɗan. Duk sa'anninta ba wadda ta rayu ta kawo yanzu. Saboda haka na farko ina ganin dole a girmama ita jam'iyyar PRP ko don wannan daɗin tarihi mai albarka da take da shi, ba tare da an same ta da wani aibu ko wani nakasu ba. Sannan na biyu, jam'iyyun da ake da su yanzu ko an ga kamun ludayinsa. Ina ce yanzu jam'iyyar APC taken da ake mata shine jiki magayi, kowa ya ji a jikinsa ko? Saboda haka an ga kamun ludayinta. Ita jam'iyyar PDP ta yi, an ga kamun ludayinta, kuma dukkaninsu su biyun ba wata wadda ba sabatta juyarta suke yi ba. Wannan su fito su tsalle su faɗa cikin wannan, wannan su fito su tsalle su faɗa cikin wannan. Kuma da al'umma ake wato da abin zai zo da sauƙi, amma da yake ba al'umma ne a gabansu ba, San mulkin ne a gabansu, ba san warwarewa al'umma matsalolinsu ba. Wannan ta sa har yanzu ba su iya shawo kan matsalar nan ba. Saboda haka babu ɗaya daga cikin jam'iyyun nan da suke tsorata mu, musamman ni. Kamar yadda aka sani, na yi gwamnati a APC kusan shekara 6. Saboda haka na shige ta, na san APC, na san mecece ita a matakin tarayya, a matakin jiha, kuma ba ta razana ni gaskiyar magana. Sannan kar ma ya maganar sababbin ƙungiyoyi na yanzu da suke ta kartar ƙasa, kamar watakila a ce ita mai kayan gwari NNPP kenan. Saboda haka ni ban ga wani abu da zai ce yana razana na a cikin jam'iyyun nan ba. Na san su, sun sani, kar ta san kar ne, kuma a fito a buga, za mu gaya mutane ko su suwaye, kuma mu an san mu suwaye. Saboda haka za mu shiga zaɓe kuma bi iznillahi ta'ala za mu yi nasara. PRP za ta kafa tarihi kamar yadda ta kafa a 1979. Wannan karan ma da yardar Ubangiji za ta sake kafa wannan tarihin in Allah ya yarda. Kuma a shirye muke domin mu sadaukar da rayuwarmu domin ganin cewa al'umma, musamman jihar Kano, an samu wannan cigaba mai ɗorewa. To, kamar yadda aka sani, magana ta gaskiya, akwai matsaloli fanni daban-daban a jihar Kano, matsaloli birjik. Idan na ba da misali, wanda ya fi damun mu a yanzu, ya fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya, akwai maganar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Wannan abin mamaki ne kuma abin kunya. A ce jihar Kano da ta fi kowace jiha yawan dam a Najeriya, dam mu kusan 23, dam daban-daban kuma a sassa na jihar Kano daban-daban. Amma a ce babu wanda ake morarsa ta fannin noman rani kamar na ɓangaren Tiga Dam da su Challawa, wanda su ake mora fiye da kowanne. Sauran suna nan a zaune a zubge, ba a wani morarsu yadda ya kamata. To kaga ko abin kunya ne a ce muna da wannan dam ɗin, amma a ce ana da yunwa a jihar Kano. Ko ba komai ya kamata a samu jihar Kano babu yunwa, babu matsala ta abinci. Aƙalla ba a ƙasar ba mu iya ciyar da kanmu. To a yadda aka shirya Kano, jihar Kano, da a ce shugabanni na baya sun ɗora, jihar Kano za ta iya ciyar da Najeriya kuma a iya samun abincin da za a fitar a ƙasashen waje ma, ba kawai Najeriya ba, jihar Kano kaɗai. Saboda haka wannan abu ne da dole sai mun duba shi. Don ɓangaren tattalin arziki sai mun inganta shi, mutane su samu abinci, mutane su samu sana'a. Ɓangaren masana'antu, gwamnatoci daban-daban sun zo sun kasa farfaɗo da masana'antu saboda ba su san yadda za su bi ba, ba su san hanyar da za su bi ta zamananci samar ba. Kuma hanya ɗaya ce za ka yi ka samar da masana'antu, hanyar samar da wutar lantarki. Wannan yana ɗaya daga cikin muhimmin abu da za mu ba hankali cikin shekara 2. Muke sa ran duk matsalar wuta a jihar Kano za ta kau, saboda za mu samu wanda za su sa hannun jari a cikin maganar wuta a jihar Kano. Ba ma wutar da Kano take buƙata ba, har wutar da suke jihohin da suke sha ƙarƙashin jihar Kano da Katsina da Jigawa, har da wani sassa na Nijar, za mu samar da wutar lantarkin da za ta samar musu da wuta, ba ma buƙatunmu na jihar Kano ba. Idan ka samar da noma, ka inganta noma, ka samar da wuta, aka dawo da masana'antu, ka samar musu kamfanoni da masana'antu, ka samar musu tallafi da za su iya farfaɗo da masana'antunsu, to ka gama arzita jihar Kano, ka magance matsalar talauci da matsalar yunwa a jihar Kano, ka samar da abin yi. Wannan shine babban abin da muke so mu sa a gaba, farfaɗo da tattalin arziki. Wannan shine. Sannan banda wannan da akwai abubuwa guda shida da muke da su, zan yi su a taƙaice, wala Allah nan gaba na ƙara faɗaɗa su idan dama ta samu. Banda matsalar tattalin arziki da za mu kalla, da akwai matsalar ilimi da matsalar lafiya. Waɗannan biyun za mu dube su a mataki na farko, wato primary level, a matakin mazaɓa. Za mu kalli waɗannan matsalar ilimi da matsalar lafiya. Sannan akwai matsalar muhalli, kamar yadda ake gani jihar Kano ta lalace, tsafta babu tsafta, bola ko ina, tituna sun lalace, babu magudanan ruwa. Wannan take haifar da matsala guda biyu: matsalar ambaliyar ruwa kamar yadda muka gani ta ci kasuwar Kwari, da kuma matsalar cututtuka, musamman ta zazzaɓin cizon sauro, da yanzu duk gida sai ka samu an sa ana da matsalar zazzaɓin cizon sauro. Ko ni yara na sun yi kwanan nan, duk gida kuma in ka je za ka tarar ana. Duk wannan matsala ce ta Rashin tsaftace muhalli da gyara shi da inganta shi, da matsalar bishiyu da ba a shuka. To muhalli yana ɗaya daga cikin abin da za mu mai da hankali a kansa. Banda muhalli da akwai maganar manya-manyan ayyuka, amma ba kawai ka zo kai ta jera gada ba. To idan kai babban aiki ana da buƙatar a san cewa me zai iya wannan. Ba gadaje, ba gadoji ne kaɗai manya-manyan ayyuka, wato abin da ake kira infrastructure. Samar da ruwan sha a jihar Kano yana ƙarƙashin magana ta infrastructure, saboda manya-manyan matatun ruwa su ma critical infrastructure ake kiransu, saboda abu ne da in baka yi ba za a iya rasa rai. Magudanan ruwa suna cikin critical infrastructure wanda idan baka yi ba shi ma za a iya rasa rai. Saboda haka da akwai ɓangaren critical infrastructure, da akwai ɓangaren hard infrastructure da soft infrastructure, wannan duk suna cikin abubuwan da za mu kalla a ɓangaren infrastructure. Da akwai wa aikin gwamnati garan bawul. Yanzu matsalar fansho kaɗai in aka bar gwamna da ita, suna bin kusan biliyan 40 wadda gwamnati ba ta da shi ta biya su. Saboda haka dole sai an tsaya an duba, an ga an shigar da dabarun da za a iya samun kuɗi a biya su kuɗaɗen su. Mutum ya gama bautawa ƙasarsa, jiharsa, ya gama bautawa gwamnati, amma a ce pensionsa da gratuity ya gagara abin da zai ɗan dinga riƙe shi. Wannan yana taimakawa mutane, wannan yana tunzura mutane su koyi sata a gwamnati, saboda sun san cewa an sun bar gwamnati ba za a kula da su ba. Saboda haka sai an yi wa aikin gwamnati garan bawul, an gyara abubuwa. Da akwai magana ta promotion ma'aikata wanda duk yanzu suna nan a jibge, babu training. An aiki ya yi, duniya ta ci gaba, amma muna nan har yanzu ma'aikatanmu ba su ƙware ba a hanyoyi na zamani. Sai ka tarar PRO a ministry amma ba shi da WhatsApp, bai iya amfani da WhatsApp ba. Kana PRO, ta ya za ka isar da saƙonka, ta ya za ka wannan? Saboda haka waɗannan matsaloli ne da dole sai an gyara su a maganar wato yi wa aikin gwamnati garan bawul. Sannan kuma na ƙarshe, wanda shi ya kamata ya zama na farko, amma saboda idan baka samar da waɗannan abubuwan da na zayyana ba za ka same shi ba, matsalar tsaro da zaman lafiya. Idan kai magance matsalar tattalin arziki, ka samar da ilimi, ka samar da aikin yi, ka samar da duk waɗannan abubuwan da na zayyana, to ka yi maganin matsalar tsaro da zaman lafiya. To amma idan ka ce shi za ka fara, to ta ina za ka yi? Sai ka yi waɗannan abubuwan da na lissafa. Saboda haka tsaro shine da zaman lafiya shine abu na bakwai a cikin blueprint ɗinmu wanda za a gani kwanan nan. Za mu bayyana manifesto ɗinmu, manufofinmu na abubuwan da muke son mu yi idan Allah ya tabbatar da gwamnati. Kuma ba abu ne da muke so mu ebo ƙatoton littafi a ta rubutu a zo a zo ba za a iya aiwatar da su ba. A'a, mun tace, mun duba, mun ga menene a waɗannan abubuwan guda bakwai. In muka yi abu guda uku a fanni guda uku na kowanne, in an yi su cikin shekara 4, jihar Kano ta warware duk wata matsala da take damunta a cikin wannan fannonin guda bakwai da na lissafa. Wannan shine manifesto ɗinmu, kuma kwanan nan Allah da za mu taro inda za mu ƙaddamar da manifesto ɗinmu, kuma za mu ba da dama mutane su iya duba su gani a shafinmu na yanar gizo-gizo dawisu.com domin su gani da kansu. Kuma in mutum yana da wata shawara shi ma da zai bayar, za ka iya bayarwa in ka je dawisu.com/ideas domin ka ba da taka gudunmawa wajen inganta wannan shi manufofi namu. To maganan mata da matasa, kusan gabaki ɗaya gwamnatin kacokan duk abin da za mu yi na mata da matasa ne. Na farko dai ya kamata a san cewa matasa maza da mata su ne kashi kusan 75 na al'ummar jihar Kano. Ana kiyasta cewa mutanen jihar Kano sun kai kusan miliyan 20. To a cikin miliyan 20 ɗin ana maganar kashi 75, ina maka maganar mutum miliyan 15 matasa ne da suke ƙasa da shekaru 40, 40 zuwa ƙasa. Su ne mutum miliyan 15 na jihar Kano. Kenan duk wata gwamnati da ta zo ma idan ba aikin matasan za ta yi ba da mata, kenan ba aikin ta zo yi ba, ko ba gaskiya ba? Saboda haka na farko dai mu sani cewa ko me za mu yi, su za mu yi wa. Amma matashi ba abin da yake so kamar ka samar masa da ilimi, ka samar masa da abin yi. Wannan shine muhimmi. Saboda haka ɗaya daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin samo matasa da mata shine, su kuma mata suna buƙatar sana'a yi, musamman suna cikin gidansu suna da sana'a da za su iya yi. Ba ta yadda za a ce jihar Kano da aka san mu da dala gyaɗa, a ce yanzu wai man gyaɗa ba mu da shi a jihar Kano, sai dai a je a kawo mana gurɓataccen mai a shigo da shi a kawo mana. Bacin da mu muke samu. Yanzu kafin ka zagaya ka samu man gyaɗa, in ka samu ma ba za ka iya siya ba saboda ya yi tsada. To saboda haka, saboda ba a yin sa, saboda haka dole sai an duba irin waɗannan abubuwa. Mata a cikin gidansu za su iya yin sana'a, Su kuma riƙe kansu, su riƙe iyalansu, saboda in ka taimaka mace ka taimaka a gida ne. Saboda haka ɓangaren lafiya kaga shi ma in ka zo ka inganta shi, mata ka taimaka saboda su suke ta hidima da yara da makamantansu a wajen zuwa wannan. Saboda haka magana ta lafiya shi ma duk in kai duk abin da kai a ɓangaren lafiya, mata ka taimakawa. So amma muhimmi dai abin da muke son mu yi shine a samar da sana'a, a samar da sana'a. Wanda yake ya riga ya wuce matakin makaranta ya ga me zai iya yi na sana'a ya koya. Wanda yake makaranta, tun daga cikin makaranta ya zamana cewa kana da koyon wata sana'a da za ka iya riƙe kanka ka yi. Hatta makarantun allo ya kamata a kai musu sana'o'i. Yanzu a Maiduguri, in ka je Maiduguri, Borno, za ka tarar cewa makarantun allo, duk hulunan nan da muke saka na kanmu, makarantun allo ne za ka yawanci suke yi. In ka je Bama za ka tarar cewa mata ne suke yawan hulunan nan. In ka ga zane ma ya yi kyau, to ka tabbatar macen Bama ce ta yi maka shi. Ana iya bambancewa. Saboda haka dole sai ka samar da sana'a a ko'ina, kowane mataki, kuma a unguwanni kar ka kai shi da nesa yadda ba za su iya zuwa su koya ba. Kuɗin mota ma kaɗai ya ishe su, wannan ta hana su zuwa su dinga zuwa suna koya. Saboda haka wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ganin za mu yi. Kuma kamar yadda na faɗa, duk abin da za mu yi, gwamnatin gabaki ɗaya ta mata da matasa ce. Kuma ko a cikin takara ma da muke yanzu akwai mata a ciki. Mu kaɗai muke da jam'iyyar PRP take da takara mace ta majalisar jiha, wata kuma muna sa ran za ta ci zaɓe in Allah ya yarda. Sannan haka muna da 'yar takarar majalisar tarayya, ita ma muna sa rai za ta ci zaɓen ta insha Allah. Saboda haka tun a yanzu mun saka mata da matasa a gaba, kuma in Allah ya yarda gwamnatin in ta zo za ta zama ta mata da matasa da yardar Ubangiji. To shi matsalar tsaro, za mu iya cewa alhamdulillah jihar Kano duk da rashin tsaron za ka tarar cewa bai kai sauran maƙotanmu ba kamar jihar Kaduna da tsaro ya mata katutu, rashin tsaro ya mata katutu, ko jihar Katsina ko Zamfara ma inda yake uwa uba ta headquarter rashin tsaro da sauransu, ko jihohin Borno da Yobe za ki ga cewa su ma sun kamu da matsalar tsaro, duk da abubuwa yanzu sun yi sauƙi a ɓangaren su. Amma mu a Kano Allah ya taimake mu cewa an samu sauƙin matsalar tsaro, sai dai abin da ba za a rasa ba, musamman maganar ƙwacen waya, wanda kuma har za ki tarar cewa ana farke ciki, ana yi wa mutane rauni, mummunan rauni saboda waya kawai, da wataƙila ma in ka siya ba za ka, in ka ƙwata ba za ka je ka siyar ka samu 5,000 ba da makamantansu, amma a ɗau ran ɗan adam saboda wannan. To saboda haka babban abin da za mu mai da hankali a maganar tsaro, tunda Allah ya kiyaye mu daga waɗancan manya-manyan matsalolin tsaro da sauran jihohin arewa suke fuskanta, shine na farko tukunna magana waɗannan ƙanana-ƙananan laifuffuka da ake yi da suka zama babba, maganar ƙwacen waya, maganar fyaɗe, duk waɗannan abubuwa yana cikin abubuwan da za mu mai da hankali. Duk wanda aka san aka kama su da irin wannan, dama da doka an tanadar, amma matsalar shine ba a aiwatarwa, ba a zartar da hukuncin da aka tanadar. Saboda haka dole sai an mai da hankali a tabbatar cewa duk wanda aka kama da laifi an kai su gaban alƙali, kuma an ɗau mataki na gaggawa a kansu domin su zama izina ga sauran waɗanda suke da tunanin irin wannan. Na farko kenan. Sannan na biyu, dangane da matsalar tsaro akwai matsalar shaye-shaye, tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hassasa ƙanana-ƙananan rashin tsaro a jiha. Saboda haka magana ce ta ita ma dole sai an mai da hankali wajen ganin cewa an magance matsalar shaye-shaye a jihar Kano. Matasan mu su daina shaye-shaye. Ƙiri-ƙiri za ka tarar a unguwa an san mai sai da ƙwayoyi, amma an kasa yi masa komai. To wannan ba za mu yarda da shi ba. Ba ta yadda za a ce a unguwa mutum yana sai da ƙwayoyi a barshi ko a wajen hanyar shigowa jihar Kano. Shi sa ɗaya daga cikin abubuwan da muke son mu yi shine muna son mu mai da hankali wajen tashoshi. Dole a inganta tasha, a san waye ya shigo, a san waye ya fita. Dole a mai da hankali wajen wannan domin me? Domin duk duniya tana ba wa matsalar, tana ba wa wato tashoshin shiga da tashoshi, ko tashar jirgi ko tashar jirgin ruwa ko tashar mota da makamantansu, waɗannan abubuwa ne da ake ba muhimmanci. Saboda haka dole tashoshinmu na Kano mu inganta su. Yanzu a jihar Kano ba za ka iya shiga tasha. Mutane sun gwammace su tsaya kan titi, su tsai da mota, ba su san waye ba su shiga. Wannan ba ƙaramin rashin tsaro ba ne, saboda me? Baka san motar wa za ka shiga ba. A nan za a sace ka, a nan za a yi maka abin da za a yi maka. Ka gani, to kamata yayi ka je tasha, in ka je tasha ka tadda ita a tsaftace, a tsare, a ɗau sunanka, a ɗau adireshinka, a ɗau sunan Next of kin ɗinka, a san inda za ka je, a san daga ina kake, ko kuma in ka to za ka shigo Kano, a san daga ina ka to. Duk wani abun sai mun ba shi muhimmanci wajen maganar inganta tsaro a jihar Kano. Sannan da akwai muhimmin abu da da ake yi kafin ma zuwan mulkin Turawa, musamman ɓangaren masarautar jihar Kano. Wannan masu unguwanni dai namu da muke da su da aka banzatar da su, suna da muhimmiyar rawa da za su taka wajen maganar tsaro. Saboda me? Saboda za ka tarar cewa duk wanda yake a unguwa, mai unguwa ya san shi. Sai ka tarar cewa abinda mai unguwa ya sani na daga dangane da unguwar, shi kansilan unguwar bai sani ba, amma mai unguwa ya san kowa, ya san komai. Saboda haka duk wanda ya zo zai zauna a unguwa, in baƙo ne, sai an san daga ina yake, sai ya kawo guarantor, an masa guarantee da makamantansu. Saboda haka muna da akwai rawa ta musamman da masu unguwanni da dagatai za su taimaka mana, da ita kanta masarauta, wajen maganar tsaro da makamantansu. Wannan yana da ɗaya daga cikin abubuwan da muke son mu duba ta ɓangaren tsaro. To, magana ta ƙarshe, maganar saƙona ga al'ummar jihar Kano. Saƙona ga al'ummar jihar Kano abu ne guda ɗaya. A ce ma yanzu wannan da ƙarnin dimokuraɗiyyar da aka ɗauko daga 1999 zuwa yanzu, duk wani wanda yake ikirarin tsayawa zaɓe an ga kamun ludayinsu, saboda duk yawancinsu a iyayen gidansu ne suka tsaye da su. To su iyayen gidan nasu me ya hana su warware wa Kano matsalolinta da yanzu suka zo suka tsaye da wasu za su ce za su zo su tsaye da su? Kuma ba su tsaye da su don suna kishin Kano ba, sun tsaye da su saboda su kafa su su zama sun ci zaɓe, saboda su ci gaba da riƙe akalar shugabanci a jihar Kano, sai abin da suka ci. Ba kuma abin da suka ce na a taimaki al'umma ba, me suke so a yi musu saboda su tasu buƙatar. Wannan ya kamata mutanen Kano su yi karatun ta nutsu su sani. Mun fito muna nema, kuma kowa ya ga ire-iren tsaron ko daga wannan bayanan da na yi, ka san cewa mun fito muna da tsari, muna so mu canja jihar Kano, mu canja yadda ake tafi da mulki a jihar Kano. Wannan yana da muhimmanci a sani. Amma abin da muke faɗa shine mu ba ko a mutu ko a rai sai mun mulki ba ne. Me muke so mu yi? Me burin mu? Burin mu shine mu kafa tarihi. Yadda na lissafa maka a farkon magana, farkon interview ɗin nan, manya-manyan mu da suka shuɗe wanda suka yi wa Kano hidima, suka kai Kano ga matsayin da take yanzu, irin burin mu kenan mu ma mu zo mu kafa tarihi. Me da me da me za mu yi cikin ƙanƙanin lokaci al'umma su samu walwala, su samu ci gaba a ƙarƙashin jagorancin mulkin mu? Shine burin mu. To saboda haka sai mutanen Kano sun wa kansu ƙiyamar laili, sai an duba an gani. Na farko dai ku zaɓi cancanta. Ku duba mu duka 'yan takarar da muke wannan takarar, kowanne a sashi a sikeli, a ji meye tsare-tsarensa na jihar Kano, ya yake da al'umma, ya yake akan hidimar al'umma. Saboda haka dole wannan sai mun yi karatun ta nutsu. Allah ya sa a jihar Kano muna da tarihi, kowa ya san jihar Kano jiha ce ta naƙi. An sha zaɓe mutanen jihar Kano su yi bore su ƙi zaɓen wanda ake tunanin za su zaɓa. Muna sa ran wannan karon ma 2023 jihar Kano za ta yi wannan. Saboda already mun ga sun ɗau layi suna magana cancanta za a bi, har an fitar da sabon salo a jihar Kano, wai wake da shinkafa. Mutanen al'ummar jihar Kano suna gaya 'yan siyasa cewa duk jam'iyyar da ta tsayar mana da ɗan takara na gari shi za mu zaɓa. Wannan abin yana min daɗi saboda mun daɗe da muna tafiya a rububin sak, a ebo mana mutane iri-iri a zo a zuba su a ciki. Saboda haka magana ta gaskiya, wannan yana burge ni, yana ƙara min ƙarfin gwiwa cewa matasa da na jihar Kano da mutanen al'ummar jihar Kano za su yi abin da ya dace, za a zaɓi shugabanni. Kuma idan muka dubi da halin da muke ciki, idan ba shugabannin na gari aka samu ba 2023, Allah kaɗai ya san halin da za mu shiga, wai ya zubi Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a saƙona na ƙarshe, waɗannan kyawawan halayya da tarbiyya ta mutanen Kano da aka santa, hali na naƙi, hawa kujerar naƙi, a zo a yi musu, a nema a musu ƙarfi, ƙarfi da ƙarfe, a hana su yadda suke so. To wannan mun san cewa mutanen Kano ba za su yarda da wannan ba. Saboda haka muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa su duba cancanta, su duba su ga tsare-tsarenmu. Idan har ya fi na sauran 'yan takara, to muna sa ran su zo su yi mu domin ceci jihar Kano a gabaki ɗaya. Sannan kuma muna daɗa godewa Allah da Allah ya sa zaɓen 2023 hukumar zaɓe INEC ta yi wa dokar zaɓe garan bawul. Shugaban ƙasa muna yaba masa ta wannan fannin, ya sa hannu. Mun gani a zaɓen Osun, mun gani a zaɓen Ekiti, duk wanda suka ci zaɓe an ba su zaɓen su. Saboda haka duk wani mai tunanin maguɗi an yi maganin sa, ba batun maguɗi a zaɓen 2023, an wuce wannan gaba. Saboda haka al'ummar jihar Kano, duk abin da kuka zaɓa shi za a ba ku. Babu batun cika akwati da ƙuri'a, babu batun fasa akwati.
Ƙuri'a, babu batun rubuta sakamakon zaɓe, duk babu shi. Abu kawai ɗaya da ba a yi maganinsa ba shine maganar a sai ƙuri'a. Da ku kai dama kana da 'yancin ka je ka sayar, aka baka ₦5, ₦10, ƙiri-ƙiri kana gani ka karɓa, ka je ka zaɓi wanda bai dace ba, bai cancanta ba. Ai kamar yadda na faɗa da ɗazu, jiki magayi. Da kai da ka karɓa da shi shugaban da ka zaɓa da bai cancanta ba, duk tare muke a cikin jihar nan, kuma tare za mu ci gaba da cin kwakwa. Saboda haka magana ce ta muna sa ran, muna kyakkyawan zato Kanawa za su yi abin da ya dace, kuma mun miƙo manufofinmu, mun miƙo tunaninmu a gare ku, ku yi abin da ya dace, ku zaɓe mu, ku zaɓi jam'iyyar PRP, domin ita ce take da manufofi, ita ce take da talaka a cikin tsarinta, kuma bi iznillahi ta'ala wannan za mu aiwatar. Da yardar Ubangiji, in Allah ya yarda za mu yi nasara tare da goyon bayan ku. Allah Ubangiji ya muna zaɓi mafi alheri a cikin wannan abu da muka fito da mu da jihar Kano baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.